اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. كالحجاب قسوة فإن القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته وانتهج بمنهجه واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, kowa da mai misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na Asabar 2 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1441, wanda ya daidai da 25 ga watan Afrilu na shekarar 2020, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan tsohuwar kasuwa a cikin garin Potiskum, jihar Yobe, Najeriya. Jiya a tafsirin mu mun tsaya kan aya ta 50 nake tsammani a sura ta 28, suratul Qasas. Yau za mu tashi daga daidai kan izubin walaqad wasanna akan Allah taqaddama mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتفكرون.
Wasanna, dukkan muhaqqiqai na malaman tafsiri sun haɗu a kan ma'anarsa shi ne fassalna wa bayyana wa wadahna. Saboda haka ma'anar walaqad wassalna, haƙiƙa tabbas wassalna ay fassalna lahum alqawl, mun fayyace musu zance daki daki, filla filla, mun bayyana musu shi, la'allahum yatadhakkarun, domin su wa'azantu, domin su ɗauki izina. Shi da walaqad wassalna lahum alqawl. Domin ayar an mata fassara kala biyu. Fassara ta farko ita ce mafi yawan malaman tafsiri suke hikaito ta. Wasanna lahum alqawl ay wato a ausanna ilayhim rasail, mun sadan musu da saƙonni daga wannan manzan sai wannan manzan, daga wannan manzan sai wannan manzan, ma'ana saƙo na manzanci bai yanke a gare su ba. Shi ne ma'anar wasanna lahum alqawl la'allahum yatadhakkarun. Wannan shi ne zancen da mafi yawan malaman tafsiri suka yi. Sai dai tafsirin muhaqqiqun, wato masu tahqiqi cikin malaman tafsiri, suka ce wasanna ma'anarsa fassanna wa bayyana wa waddahna, ai mun fayyace musu saƙo daki daki. Saƙon Allah da yake aiko manzanninsa da shi ba saƙo ne a dukunkune ba, ba saƙo ne a cikurkuɗa ba, ba saƙo ne a cikin duhu ba. A'a, saƙo ne da Allah ta'ala ya masa kirari da inna huwa al-qawlul fasl wa ma huwa bil hazl wa fassalnahu tafsila. Saƙo ne wanda yake daki daki, wanda yake a fili, wanda yake da ya gani. Shi ne wasanna da mun kawai mun fayyace musu, mun bayyana musu wato zance, ma'ana mun isar musu da saƙon daki daki, filla filla, inda za su gane shi su fahimce shi. Mun musu haka, mun bayyana musu da shi daki daki, da Allah ya tazakkaru, domin su ɗauki izina, domin su wa'azantu. Kamar da muka sha bayani cewa la'alla duk inda ta zo a cikin Alƙur'ani tufidu ta'lim, La'alla bi ma'ana tana fa'idantar da ta'lili ne, ai la'allahum yatadhakkarun bi ma'ana li yatadhakkaru, domin su wa'azantu, domin su ɗauki izina. A wuri ɗaya can ne la'alla ta zo wato litaraji, domin asalin la'alla tufidu taraji, tana fa'idantar da tsammani, sa rai, la'alla kaza, mai yiwuwa, shi ne ma'anar la'alla. Kaga lafazin mai yiwuwa kuma lafazi ne da yake fa'idantar da tsammani, tsammanin kaza ya iya zama kaza. To amma la'alla fil Qur'an, kalma ta iya zama a larabci ga ma'anar da aka santa da ita, Qur'ani kuma ya bata wasu ma'anoni nasa na musamman. Shi yasa ma aka rubuta wato a littattafa a fagen abin da ya shafi garibin Qur'an ko kuma al-ashbah wa nazair fil Qur'an. Kalmar da ma'anar ta larabci amma ba kuma ma'anonin da Qur'ani ya bata. Littafi mafi tsada, mafi shahara a wannan fagen shine littafin al-Imam Ibn al-Jawzi, Nuzhatul A'yun an-Nawazir fi ilmi al-wujud wan nazair. Kowace kalma sai ce wannan kalmar a larabci ga ma'anoninta, ga abin da Imam Zajjaj ya ce, ga abin da Abu Ubaida Muhammad ibn Musanna ya ce, ga abin da Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam ya ce. In aka gama da maganganu malaman lugha, sai kuma a duba ma'anarta a cikin Alƙur'ani. Ce amma malaman tafsiri sun ce wannan kalmar ta zo da ma'anoni kaza cikin Alƙur'ani mai girma. Ma'ana ta farko wuri kaza, ma'ana ta biyu wuri kaza, sai a lissafo waɗannan ma'anonin. To saboda haka la'alla asalinsa a larabci tana fa'idantar da taraji, wanda taraji kuma yana nufin sa rai ko tsammani. To amma da Qur'ani ya zo sai ya yi amfani da ita domin ta'alim. Ta'alim kuma shine sababi ko dalili. La'allahum yattaqun, domin su yi taqwa. Kutiba alaykum as-siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, ay litattaqu, domin ku yi taqwa. Ba za ka ce tsammani ba, ba tsammani ake nufi ba. An shar'anta muku azumin dan azumin ya zame muku sababi, dalili na ji tsoron Allah. To haka nan wasanna lahum alqawla la'allahum yatadhakkarun, mun fayyace musu zance daki daki, filla filla, domin ma'ana mun yi musu filla filla da shi dan hakan ya zame musu dalilin ɗaukar izina. Ne la'allahum yatadhakkarun, ay yatadhakkaru. To haka la'alla duk inda ta zo cikin Alqur'ani mai girma hadisi wala har wannan shine ma'anarta, tana fa'idantar da ta'lim. Sai wuri ɗaya can shine inda ta fa'idantar da taraji, wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun, a cikin suratul Shu'ara. To nan ne inda ta zo da ma'anar, ta zo da ma'anar taraji, kamar da malamai suka ce. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce allazina atainahumul kitab, waɗanda muka ba su littafi min qablihi, gabanin alƙur'anin nan ko gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hum bihi yu'minun. Hum su ɗin nan yu'minuna, suna ba da gaskiya bihi da shi. To shi wa? Domin dole zai fassara Qur'ani, dole ya san abin da ake cewa marji'ud damir ko maraji'ud dama'ir, inda lamirai suke komawa. Duk inda pronoun ya zo, lamirin kenan, to dole a sami inda zai koma, ina zai koma. Sanin makoman nan tasa yana daga abin da zai sa a fassara Qur'ani daidai. Idan aka yi kuru da aka rikice ba a san ina lamirin yake komawa ba, to haka zai bayu ga a riƙa mai da lamirin, a riƙa komar da shi inda ba makomarsa ba. Haka kuma sai ya bayu ga yin kuskure wajen fassara littafin Allah. To shi yasa yana da abin da malamai na tafsiri suka shagala da shi, shine sanin maraji'u bamai. Duk inda wani pronoun ya zo a gane da wa yake magana, ina ne makomarsa. Allazina atina, kaga lamiri, Qur'ani kuma ya yawaita amfani da lamiri. Allazina atina humul kitaba, shaka ce min qablihi, da Allah ya ga dama da kawai sai ambace shi ya ce min qablil Qur'an, Ko ce min qabli Muhammadin, hum bihi, sai ce hum bi Muhammadin ko hum bil Qur'ani yu'minun. Shi da nan sai ya fito, amma duka sai ba da dalili alladhina atainahum alkitaba min qablihi, dan a nuna ne ka kashi kayan aiki da bai Qur'ani. Hum bihi, sai za ka kara kawo dalili dan a nuna dole ka kashi kayan wajen malamai, ba wai kawai haka da sama jannati za ka waye gari kana faɗin abin da ka ga dama cikin littafin Allah. Allazina atainahum alkitaba min qablihi, waɗanda muka ba su littafi min qablihi. Wasu suka ce wannan lamirin yana komawa zuwa ga wato wancan alƙawari ɗin da aka ambata, da aka ce walaqad wassalna lahum alqawla la'allahum yatadhakkarun. Mun fayyace musu alƙawari. Da ake nufi da alƙawari a nan? Alƙawari ana nufin alƙur'ani. In kuma ta ba, mun yi bayani cewa alƙawari a cikin alƙur'ani, kamar da Imamu Ibn Jawzi rahimahullahu ta'ala ya ce, yana zuwa da ma'anoni wajen 16 ko 17 a cikin alƙur'ani mai girma. Alƙawari, daga cikin ma'anonin alƙawari yana zuwa da ma'anar alƙur'ani mai girma. Wasanna lahum alqawl, fassalna lahum alqawl, ay fassalna lahum alquran. Wannan alqur'ani mun fayyace musu shi daki daki, filla filla, la'allahum yatadhakkarun. To sai Allah ta'ala ya ci gaba da magana, allazina atainahumul kitaba min qablihi, ay min qabli maji'il qawl, ay min qabli alquran. Waɗanda muka ba su littafi min qablihi, gabanin alqur'anin nan, hum bihi yu'minun, suna yin imani da alqur'ani. To kuma idan ka ce da manzo Allah duk ɗaya ne, domin da duk ya yarda da Qur'ani ya yarda da wa? Ya yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da kuma duk wanda aka ce ya yi imani da manzo Allah, ya yi imani da me kenan? Ya yi imani da alqur'ani. Domin lazimani ne mutalaziman, abubuwa ne guda biyu tau'aman la yanfaku ahaduhuma an al-akhar. Da Qur'ani da manzon Allah tawaye ne, ba za ka iya raba su ba. Ka yarda da manzon Allah, to ka yarda da Qur'ani. Ka yarda da Qur'ani, ka yarda da manzon Allah. Wanda ya kafirce Qur'ani ya kafirce manzon Allah, ya kafirce manzon Allah ya kafirce Qur'ani. Shine allazina atainahum alkitaba min qablihi hum bihi yu'minun. Waɗanda muka ba su littafi gabanin alƙur'anin nan sun kasance suna ba da gaskiya da shi alƙur'ani. Duk wanda ya yi riko da Taura riko na gaskiya, to babu rigima tsakaninsa da Qur'ani. Duk wanda ya yi riko da Bible riko na gaskiya, to bai da rigima tsakaninsa da Qur'ani. Sai dai wanda aka ba shi Bible ɗin a kaikaice, ko yake riko da shi riko ba na gaskiya ba, shi ne za a same shi yana rigima da Qur'ani. Domin Qur'ani bai ci karo da ingantaccen saƙo saukakke daga Allah da ke cikin Bible ba. Littattafa na Allah ba sa cin karo da juna, a'a, littattafa ne da sashen su yake gaskata sashi. Don haka dukkan masu riko da waɗannan littattafan riko na gaskiya, za ka zama babu rigima tsakanin su da Qur'ani. Shi yasa aka karanta Sahihul Bukhari, hadisin Abdullahi ibn Abbas, hadisi mai tsawo, hadisi mai rakal, sarkin Rum, wanda yana ɗaya daga cikin ahlul kitab, wato yana ɗaya daga cikin kiristoci. Kaga ba shi da rigima tsakaninsa da manzon Allah, kuma ba shi da rigima tsakaninsa da Alƙur'ani, domin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na Qur'ani bai ci karo da abin da ke rubuce a cikin littafin a Taura ko Linjila ba, wato bai ci karo da abin da ke cikin Bible ko Old Testament ko kuma New Testament ba. Dan haka waɗanda suke riko da waɗannan littattafan riko na gaskiya, kun bi yu'minun, suna ba da gaskiya da Alƙur'ani. Na.
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا، إنه الحق من ربنا، إنا كنا من قبله مسلمين.
Allah ta'ala ya ce wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi innahu al-haqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin.
Wa idza yutla alaihim, idan ana karanta musu ayoyin Alqur'ani, ma'ana su waɗanda aka ba wa littafi gabanin zuwan Alqur'ani, cikin Kiristoci Nasara kenan ko cikin Yahudawa, wa idza yutla alaihim, yayin da ake karanta musu Alqur'ani, qalu, sai su riƙa cewa amanna bihi, mun ba da gaskiya da shi, mun gaskata shi, mun amince da shi, shine amanna bihi. Innahu haqqun min rabbina, lallai shi Alqur'anin nan gaskiya ne min rabbina, daga Ubangijinmu. Inna kunna min qablihi muslimin, kuma lallai mun kasance min qablihi, gabanin zuwansa, musulmi ne, mu musulmi. Mun kasance masu miƙa wuya, masu musulunci, masu imani, min qablihi, kafin zuwansa. Saboda ne? Saboda abin da suka tarar a cikin littafinsu na bishara da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da kuma bishara da littafin da za a bashi. Ba kuma a nan iya bishara ta tsaya ba, a ta bishara da irin mabiyansa da sifofinsu: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Sannan Allah ta'ala ya ce محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Saboda haka sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan a rubuce a cikin littattafan da aka bai wa Yahudu da Nasara, aka kuma sifofin sahabbansa ridwanullahi alaihim suna nan a rubuce cikin littattafan da aka ba ma Yahudu da Nasara. Shi yasa idan ana karanta musu Alqur'ani, qalu amanna bihi, ba su da rigima da Alqur'ani, sai mun ba da gaskiya da shi. Innahu al-haqqu min rabbina, wannan Alqur'ani gaskiya ne min rabbina, daga wajen Ubangijinmu. Inna kunna min qablihi muslimin, mun kasance tun gabanin zuwan shi dama musulunci ne. Dan musulunci shine ɗaya ɗayan saƙon da Allah ya saukar. Dukkan annabawa abin da suka zo da shi shine musulunci, kuma dukkan annabawa abin da suke fata shine su cika akan musulunci. Shi yasa Allah ta'ala ya ba da kissar Annabi Ibrahim: قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم قال labarin Yaqub: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Wannan shine addinin dukkan annabawa, musulunci shine inna kunna min qablihi muslimin. Su annabawa shari'o'in su sukan bambanta daga wannan annabi zuwa wannan annabi. Samun shari'a ta wato ibada ko shari'a ta mu'amala da aka ba ma wannan annabin ta sha bamban da wacce aka ba ma wannan annabin, amma aqida, ƙudurin zuci game da Allah, dukkan annabawa saƙon su guda ne. Shi abin da suka yi shi ne musulunci. Inna kunna min qablihi muslimin. Na'am.
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru. Ulaika, waɗancananka, waɗannan masu wannan sifar da ake magana a kansu, wannan masu irin wannan sifar daga cikin ahlul kitab, waɗanda suke gaskata Alƙur'ani saboda ya dace da abin da ke cikin littattafansu, suke gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Saboda sifarsa ta zo rubuce cikin littattafan su, su ne ulai waɗancananka, yutawna ajrahum marratayn bima sabaru, za a ba su ladan su marratayn, rubi biyu, za a ba su ladan su sau biyu, karo biyu. To me yasa za a ba su ladan rubi biyu? Bima sabaru, saboda haƙuri da suka yi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ilaƙin haƙuri ba tare da masa kaidi ba. Haƙuri wani iri? Haƙuri akan me? Kawai za ka ce bima sabaru, saboda haƙuri da suka yi. Ai saboda haƙuri da suka yi akan da'a Allah, saboda haƙuri da suka yi akan tsare tare da kiyaye dokokin Allah, shine yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru, za a ba su ladan su sau biyu bima sabaru, saboda haƙuri da suka yi kan da'ar Allah, haƙuri da suka yi kan musgunawa, haƙuri da suka yi kan musgunawa da kuma cutarwa a bisa hanyar Allah, shine yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru. To kuma ya zo a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda yake cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun yu'tawna ajrahum marratayn: rajulun min ahli al-kitab amana bi nabiyhi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa 'abdun mamluk adda haqqa Allah wa haqqa mawalihi, wa rajulun kanat 'indahu amatun yadauha فأدبها فأحسن تأديبها وعلمها فأحسن تعليمها ثم أعتقها فتزوجها فله أجران. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku za a ba su lada sau biyu, ma'ana za a rubanya musu ladar su. Mutum na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce shine wato ahlul kitab, ba yahude ko ba nasari, wanda yake bin addinin yahudanci ko wanda yake bin addinin nasaranci, ya yi imani da annabinsa, sannan kuma sai ya ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Abdullahi ibn Salam, irin su Salman al-Farisi abu Islam, irin su wa na'am ya kuka shi ne wani ce ya su ne kaji na'am barakallahu fi, irin su Najashi. Duka yana daga cikin, za a buga misali a cikin masu addinin nasara, ban shi Najashi da shi ake ma buga misali. Waɗannan suna cikin waɗanda za a ba su ladan su rubi biyu, yutawna ajrahum marratayn. Wanda yake ahlul kitab ne da bin addinin yahudanci, irin su Abdullahi bin Salam kenan, sai kuma ya ba da gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ba shi ladan imani da yayi ga wancan annabinsa, biyayya da yayi ga wancan addininsa, za a ba shi wannan ladan. Sannan za a ba shi ladan imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka idan kirista ne ma kamar Najashi, shi ma haka za a ba shi ladansa rubi biyu. Za a ba shi ladansa na imani da ya yi da wancan littafinsa gabanin zuwan Alƙur'ani, imani da ya yi da manzansa gabanin zuwan Alƙur'ani, wato ya imani da Annabi Isa, kirista kenan, sannan ya ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a ba shi ladansa na imani da Annabi Isa da ya yi, sannan kuma za a ba shi ladan imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar ya yi musulunci sau biyu kenan, ya yi musulunci wato da Annabi Isa ya zo da shi tun gabanin zuwan manzon Allah, sannan manzon Allah ya zo kuma cika mata annabawa, sai ba da gaskiya da shi, ya ƙara jaddada musuluncinsa. To shi ne amana bi nabiyyihi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan za a bashi ladansa sau biyu. Sannan kuma wa Abdul mamluk adda haqqa Allah wa haqqa mawali, bawa wanda ya sauke haƙƙin Allah kuma ya sauke haƙƙin ubangidansa, shagaltarsa da sauke haƙƙin Allah da ke kansa bai sa ya cutar da ubangidansa, kamar yadda kuma ƙoƙarinsa.
Na sauke haƙƙin ubangidansa bai sa ya yi watsi da haƙƙin Allah da yake kansa. Ya sauke haƙƙin Allah da ke kansa, sannan kuma ya sauke haƙƙin ubangidansa. A wata riwayar aka ce wato wa nasaha lahu, ya yi gaskiya a ubangidansa, bai ci amanarsa ba. Wannan za a bashi ladansa ya biyu, ladansa na da'a Allah da kuma ladansa na biyayya da ya karɓi kaddara, ya yi biyayya a ubangidan nan nasa. To babu wanda zai zauna cikin ƙangin bauta sai wanda ya ba Allah. Ba wanda zai iya sauke haƙƙin bauta sai wanda ya ba Allah. Saboda haka dukkan bawan da ya biyayya ga Allah, ya biyayya ga ubangidansa, za a ba shi ladansa riɓi biyu. Na uku, wa rajulun kanat indahu amatun yatawha, mutumin da yake da baiwa kuyanga da yake takatta, yake biyan bukatarsa da ita a matsayin ta na baiwarsa, kuyangarsa na sai da yake da ita, amma fa'addabaha fa ahsana ta'dibaha, sai ya ladabtar da ita kuma ya kyautata ladabtar da ita, ya tarbiyyantar da ita, ya kyautata mata tarbiyya. Wa 'allamaha fa ahsana ta'limaha, ya ilmantar da ita kuma ya kyautata ilmantar da ita. Ashe ilimi daban kuma kyautata ilimi daban. Wanda ka ilmantar da shi amma ba ka kyautata ilmantar da shi ba. Za a ilmantar so ake a kyautata ilmantarwa, wato ilimin ya zama yana ɗauke da ladabi a cikinsa. Shi ne wa allamaha fa ahsana ta'limaha thumma a'taqaha. Sannan kuma a ƙarshe duk bayan ya yi wannan ba, ya fito da ita ta shigo gari, ya ilmantar da ita, ya fito da ita gari, ya ladabtar da ita, ya tarbiyyantar da ita yadda kowa yana sha'awarta. Kuma a taka sai ce ya aika ta, ta zama ya kamar kowa. Sannan da ya yanta ta kuma a matsayin sa na uban gidanta, bai ji cewa shi ya wuce saninta ba, shi ba ajinta ba ne, shi ba ƙaranta ba ne, shi ba daidai ita ba ne, sai dai ta nemo wani daidai ta. A'a, duk da ya gama wannan, fata zawwajaha, sai kuma ya aure ta ya mai da ita matarsa. To wannan za a ba shi lada mai rikin biyu, ladan aure na raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ladan tarbiyyantar da ita wannan da ya aura ne. Don babu mai wannan sai nagartacce wanda yake da wankakkiyar zuciya. Ba ku manzo Allah ya ce to waɗannan mutanen guda uku za a ba su ladan su riƙi biyu, shi ne wa yakon kona ajran marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Sannan yana daga cikin sifarsu shi ne suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa, ay yadra'una sayyi'ata bil hasana, suna tunkuɗe mummunar ɗabi'a da kyakkyawar ɗabi'a, shi ne wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Abdullahi ibn Abbas, kamar yadda Ibn Jarir ya yi riwaya daga gare shi, yace wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, ma'anar suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa, ay yadfa'una shirka bit tauhid, suna kawar da shirka ta hanyar tsaye da tauhidi, suna fatattaka shirka ta hanyar faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa, kyakkyawan shine tauhidi, mummunan kuma shine shirka. Suna kore shirka, suna kawar da shirka, wato a bil hasana da kyakkyawa ai da tauhidi, shine wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Muqatil, al-imam Muqatil, ɗaya daga cikin ayyukan tafsir, bal farkon wanda ya fara wallafa tafsiri ala al-itlaq cikin Ahlus sunna, ya rubuta littafi da zaman kansa kuma ya dukkan ayoyin Qur'ani ba tare da ya tsallaka komai ba, shi ne al-imam Muqatil. Shi yasa ma da yawa suka ce shi Imam Muqatil shi ya kamata a kira ne da sayyidul mufassirin ko imamul mufassirin min Ahlus sunna. Shi ya kamata a yi malakabi da imamul mufassirin cikin Ahlus sunna, domin ya gabaci Ibn Jarir wajen rubuta tafsiri, kuma Imam Muqatil tabi'i ne daga cikin tabi'ai. Saboda haka shi ya kamata ya zama imamul mufassirin ba Ibn Jarir ba, dan ya gabaci Ibn Jarir ƙwarai da gaske, kuma ya yi tafsirin Qur'ani daga farko har ƙarshe. Kuna cewa an jefe shi da irja, cewa akwai murji'anci a cikin tafsirinsa, to amma dai galibi Shaci faɗa ake masa. Sai idan ka bi tafsirin sa sai ka rasa ina murji'ancin da ake faɗa. Kamar yadda aka yi ta dirasa ta tafsirin shi al-Imam Muqatil, an yi ta dirasa tafsirin sa, kuma ko shakka babu za ka ga babu asalin wannan murji'ancin. An yi dirasa ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma har yanzu akwai guraben dirasa a cikin tafsirin al-Imam Muqatil. Al-Imam Muqatil wanda shi kansa Ibn Jarir yana kafa hujja da maganganunsa, al-Imam Ibn Kasir yana kafa hujja da maganganunsa. Ma'ana dai zai wahala ka ga an yi baje kolin maganganu da aka yi wajen tafsirin wata aya ba ga maganganun al-Imam Muqatil. Shi Imam Muqatil a fasarar da ya mawaye da ra'una bil hasanati sayyi'a, ya ce ma'ana suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. An musu mummuna sai su tunkuɗe wannan mummuna da aka musu da kyakkyawa, ai suna tunkuɗe mummunar halayya da kyakkyawar halayya. In ka zage su, ka yi musu mummunar halayya, su sai su maka addu'a, kaga su maka kyakkyawar halayya. In ka gaya musu bakan magana, a madadin su mayar maka da bakan magana, sai su tunkuɗe wannan mummunar ɗabi'ar da ka mu'amalance su da ita da kyakkyawa, shine sai su gaya maka daddaɗan zance. Idan ka musu guna musu, ka musu mummunar ɗabi'a kenan, ka zo da asai'a, su kuma sai su tunkuɗa wannan mummunar ɗabi'a da ka zo da ita da kyakkyawa, shine sai su maka abuwa su yafe maka. Shine wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna tunkuɗa mummunar ɗabi'a da kyakkyawa. To kuma dukkan waɗannan maganganun ayar za ka ɗauke su. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna tunkuɗa mummuna da kyakkyawa. Ma'ana ya iya ɗaukar wancan fasara da Abdullahi ibn Abbas yayi, kuma zai iya ɗaukar wannan fasara, domin dukkaninsu ba maganganu ne da suke cin karo da juna ba. Dukkan waɗannan saɓanin saɓani ne na tanawwu, ba saɓani ne na taba kishiyantar juna ba. Ma'ana maganganun da aka yi wajen fassara wa yadda wa bil hasanati sayyi'a ba sa cin karo da juna. To kuma wannan ɗabi'a ce mai kyau da Allah ta'ala ya sifanta bayansa da ita, shine dar'u sayyi'ati bil hasana, tun kuɗa mummuna da kyakkyawa. Wannan sifa ce ta nagartattu bayi. Ba mai iya wannan sai wanda zuciyarsa wato ta tsarkaka. Shine wanda wannan bil hasanati sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga abin da muka azurta su suna ciyarwa, suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. الرزق ما به انتفاع مطلقا، هذا الذي قد قاله من حقق. In an ce arziki shi ne ma bihin intifa'un mutlaqa, duk abin da ake amfanuwa da shi in ka tara shi sai kira ka da arziki. Suturu ne ka tara su da ce kana da arziki. Ababen hawa ne ka tara su, dawakai ne, raƙuma ne, ta ce kana da arziki. Motoci ne ka tara ta ce kana da arziki. Gidaje ne ta ce kana da arziki. Abinci ne ka tara ce kana da arziki. Kuɗi ne, shine arrizqu ma bi intifa mutlaqa, hadha alladhi qad qalahu man haqqaqa. Arziki shine da abin da ake amfanuwa da shi, in ka tara shi ta ce ka tara arziki. Amma a shari'a ba a kiran wannan da suna arziki sai in ka mallake shi ta hanyar halal. Idan ka mallake ta hanyar halal ba za a kira shi arziki ba. Duk inda ka ji arziki, Allah ne ba ka. To duk abin da mutum ya bi shi ta hanyoyin rashin gaskiya ya mallake shi, kaga ba Allah ba ne ba shi. To wannan ba za a kira shi arziki ba. Baya zama arziki sai in Allah ne ya ba da shi. Shi yasa Allah ya ce wa mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su. Ashe arziki Allah ke ba da shi. Ashe idan mutum ya tara dukiya ba ta hanyar halal ba, Allah ba ne ba shi. Wa min samma la yusamma rizqan, saboda haka ba za a ce mai arziki ba, sai da ya kira kuɗi, yana da kuɗi, mai kuɗi daban, mai arziki daban. To shi arziki kuma za ka samu ana ciyar da shi. In dai arziki Allah ne da gaskiya amsa sunan arziki, to ana ciyar da shi. Ba ka taɓa ganin mai arziki ya karɓa da hannunsa ba a ci ba, baya ba da ba. Yanzu ba da mutane da ake kuka ba a cewa, ba a cewa, masu kuɗi ake da su ba masu arziki ba. Sun tara dukiyoyi ta hanyar magu-magu da cuwa-cuwa da munamuna da haram, saboda haka ba sa iya su ciyar. Amma wanda yake da arziki Allah ne ya bashi, ba na ya neme shi ta hanyar halal, to ba zai iya taɓa iya danke shi ba, zai bayar. Ke sa Allah yake yaban bayansa na ƙwarai da cewa suna ciyarwa. Allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakat, ya ce me? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Daga abin da muka azurta su suna ce ba su iya riƙa sai sun ciyar, sai sun bayar hankalin su zai kwanta. In ba su bayar wasu ba, ba su da nutsuwa, ba su da sukuni, ba su da kwanciyar hankali. Shi.
Ne wa min daga abin da muka azurta su suna ciyarwa. Ko babu abin da yake mafi kyau, mafi dacewa da arziki kamar ciyarwa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta kira akan ciyarwa: ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Allah ya ta kira a ciyar, a ciyar, a ciyar, saboda me? Saboda ɗimbin alkhairin da ke cikin ciyarwa. Kuma Allah ya bayyana wannan alkhairin da ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah ya rubanyawa yake har sai ya rubanya shi sau 700. Ya cikin hadisin Bukhari daga Abu Dharr al-Ghifari Jundub bin Zurada, babban sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake daga cikin makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sahabi mai falala wanda manzo Allah ya ce babu a ƙasan rufin sama mai falalar Abu Dharr, ma'ana saboda nuna kimarsa da darajarsa. Saboda haka sahabi ne mai falala. Ya ce wata ran suna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wani yanki daga yankunan Madina, can yankin Uhud. Suna tafiya sai suka fuskanci dutsen Uhud. Suna fuskantar dutsen Uhud, sai manzo Allah ya ce da shi: "Ya Abuzar." Ya ce: "Labbaika ya Rasulullah, na amsa ya ma'aikin Allah." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ma yasurruni anna indi mithla Uhudin hadha zahaban tamdi alayya thalathatu ayyam wa indi minhu dinar illa shay'un ursiluhu lidayn illa an aqula bihi fi ibadillahi hakaza wa hakaza wa hakaza. Manzo Allah ya ce: "Ya Abu Dhar, ya Abu Dhar." Abu Dhar ya ce: "Na amsa ya manzo Allah." Sai manzo Allah ya ce: "Ba zai taɓa faranta mun rai a ce na mallaki kwatankwacin wannan Uhudin da kake gani." Ka duba girman Uhud, tsibirin Uhud kilomita 7 ne tsibirinsa. Haka ba karamar magana, dutsen da ya kai girman sai kai kilomita 7, ka sa girma ya kai girma, wanda kilomita 7 ya fi rabin garin nan, ko bai ba? To manzo Allah ya ce ba zai faranta min rai ba, ba zai mun daɗi a ce na mallaki kwatankwacin Uhudin nan na zinari ba. An yi misal Uhudin haza zaman, a ce na mallaki zinari wanda girmansa ya kai dutsen Uhud. Yanzu zinarin da ya kai wannan wayar kawai, in ka mallake shi ai kai da arziki ne. A ce dutsen Uhud gaba ɗaya zinari ne mallaka ta, ba zan so kwana 3 su shuɗe mun a ce akwai saura ba. Ba za na kira wa Abu na mallaki kamar dutsen Uhud na zinare, kwana 3 ta shuɗe a ce ina da ragowar wani abu nasa gwargwadon dinari ɗaya, ba zan so haka ba, ba zai faranta min rai ba. Sai abin da zai rage domin biyan bashi. In ka wani abu ya rago, to na ajiye shi ne don na sauke hakkin da ke kaina na bashi da ake bina, amma ba wani abu da na ajiye don fuskance shi don na amfana da shi ba. To me zan yi da shi? Ke zan yi haka, na yi haka, na yi haka. Maza Allah ya yi ishara zuwa ga dama, ya yi ishara zuwa ga hagu, ya yi ishara zuwa ga bayansa. Zan yi ta haka da shi a bayan Allah, na bayan ta nan, bayan ta nan, bayan ta nan, ba na duk zan rabar da shi. Haka maza Allah ya wa Abu Dhar. Ya ce sun masara faƙala ya Abazar, sai ya yi gaba, sai ya da cewa ya Abuzar, ya ce labbaika ya Rasulallah. Ya ɗaki kiran sai ce Abu Zar, ce na amsa ya bakin Allah. Ma'ana labbaika ɗin nan amsawa ce da ke cike da ladabi da ƙanƙan da kai. Na amsa ina mai ƙanƙan da kai ya bakin Allah. Sai manzo Allah ya ce masa innal aktsarin humul aqalluna yawmal qiyamah. Yace ka ga manya-manyan masu arziki wanda za a riƙa cewa sun mallaki kaza, motoci kaza, gidaje iri kaza, hotel hotel kaza, kadarori iri kaza da kaza.
Nasu ne su ne manya-manyan matsiyata ranar tashin alkiyama. Haka manzo Allah ya Abu Dhar, innal aktsarin humul aqalluna yawm al-qiyamah. Kaga manyan-manyan mawadata da suka fi kowa kuɗi su ne manya-manyan matsiyata a gaban Allah. Sai manzo Allah ya ce illa man qala fi ibadillah hakaza wa hakaza wa hakaza. Sai wanda yayi haka da dukiyarsa dama da hagu da baya, ma'ana ya karabar da dukiyar tasa a bayan Allah. Sai manzo Allah ya ce wa qalilun ma hum, amma ɗan kalilan ne waɗannan lokaci bayan Allah wanda suke iya, ɗan kaɗan ne wanda ake musu jarrabawa ta dukiya kuma su iya cin jarrabawa. Galibin masu dukiya ana jefa musu ruɗi da girman kai da isa da jiji da kai. Kuɗi kawai ƙazantar duniya da suka mallaka yanzu kada kwasu kowa. Kaga mai kuɗi ba zai sallar jami'i ba, baya shiga jama'a, yana wani shan kamfi, yana wani killace kansa, yana wani awarewa saboda kawai a bashi dauɗa duniya, alhali shi ba komai ba ne. Saboda ka ba mai iya gaya mai gaskiya, musamman a yau wanda zai je a sifa sa ɗan maula wanda yake neman abin da zai ci, ba wanda zai iya kallon sa ya gaya masa gaskiya. Saboda haka sai wannan rudin ya ɗebe shi ya halaka. Da haka maza ya ce ‘yan kaɗan ne, kaɗan ne suke iya cin wannan a jarrabawa ta dukiya. Kuma cewa inna Allah ya faɗi duniya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Ita shi abin duniya ba ana ba mutum da ya fi kowa ba ne, ta yi wa baka kai kowa ba a baka. Saboda Allah yana ba wa kafirai ma, yana ba da duniya ga wanda yake son su da ma waɗanda baya son su, kafirai kenan. Imani ne duk wanda ka gashi da shi to Allah yana son sa. Amma dukiya ba ta daga cikin ma'ayirul afdaliya, ma'aunai da ake gane wane ya fi wane, a dukiya ba ta cikin waɗannan ma'aunan. Dukiya kowa ana iya bashi ita. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Abu Dhar dan jira, sai ya shiga cikin wata saura har zuwa dai ƙarshen hadisin. Hadisi ne mai tsawo, amma wannan shine mahallin shahid. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kuma duk wanda aka bashi wannan damar, aka bashi arziki, sai bai yi aiki da damar sa ba, bai ciyar ba, bai yi abin da ya dace ba, to kafin ya mutu sai ya yi nadama. Kamar da Allah ya ce babu abin da mutum zai yi sakacinsa bai yi ba ya yi nadama in mutuwa ta zo mai kamar arziki. A ba mutum dukiya bai ciyar ba, to ya shiga aku, ba yadda za a yi ya mutu bai yi nadama ba. Shi yasa Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Da haka suka ce ba wanda Qur'ani ya kaito mana cewa idan ajalinsa ya zo zai nema a ƙara mai awa ɗaya dan ya yi amfani da damar sa ya ciyar, kuma a hana shi, kamar wanda aka bashi dukiya da ya abin da ya dace da ita ba. In ya zo mutuwa zai nema a ɗan bashi lokaci ko ya yake ya yi abin da ya kamata, amma ba zai samu wannan alfarmar da yake nema ba. Ya ce la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Allah ya ce
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Allah tabaraka wa ta'ala yana ci gaba da hikaito mana kyawawan halayen waɗannan mutane. Amma kamar yadda Imam Razi yake faɗi cikin Mafatihul Ghaib, cewa ka duba sifofin nan da Allah ta'ala ya zubo, ya ce wa idza yutla alaihim qalu amanna bi innahu al-haqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Da za a ambaci sifofin nasu da halayen nasu da ɗabi'un nasu, da ne aka fara? Sai aka fara da sifa mafi girma, mafi tsada. Duk wata halayyar kirki da mutum zai sifanta da ita, in ya rasa wannan ya aikin banza. Sai aka fara da maganar imani: amanna bi innahu al-haqqu min rabbina inna kunna min qabli muslimin. Akan imanin nan aka gina sauran. Ma'ana duk kirkin da Allah yake da shi, ya rasa imani a aikin banza. Akwai waɗanda za ka gan su ba musulmai ba, amma suna da halaye masu kyau, sun fi da yawa daga musulmai kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u da iya zama da mutane da gaskiya da amana, amma sun rasa imani.
Wannan duka ba zai musu amfani komai ba a gaban Allah. Sai dai kamar yadda cikin hadisin Muslim, za a ringa musu buɗi a rayuwarsu ta duniya. Don za ka samu da yawa daga cikin arna sun fi musulmai yin sadaka, kuma sadaka ba ta je kana yin ka ba. Mu yanzu galibi za a yi sadaka ya an duba mara kyau. Idan ka ga biyar biyar ya gagu da kunkunannu da goma goma waɗanda aka sa musu abin nan gam, to za ka samu duk daga hannun suka fito. Sai ka taɓa nan ka ji manya manyan ne, sai ka dawo nan ka ji manya manyan ne, ka tafi sai ka duba wani can ƙasa canjin biya wata ya ka ɗauko shi. Shi ne muke sadaka da shi. Allah ce wala tayammamu khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi akhidhihi illa an tughmidu. Kai yanzu da ka ɗauki yagaggen ₦20 ka bayar, kai faɗa za a baka nan da bashi ne. Sai a ji ka kana ta zagaye zagaye, kana wani koko wani za a ci mutunci. Yanzu su ma na har su tattaki su ce wani za su insani, sai na tarar 300 suka bani. Amma kai kuma kana iya ɗaukar 300 ka bani sadaka, kuma kana kura hanci, kana jin cewa kai abu ne ya dace. To Allah cewa yayi an fi komi ɗayi ma ce ma ƙasar. In za ka bayar so ake ka duba mai kyau wanda kai ma kana ji da shi, ka ba da shi, zuciyarka tana so. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu aljanna ba sai kun ɗauki abin da ranku yana so, kana ƙaunarsa, kai hakura da shi ka bayar fi sabilillah. Haka Allah ya ce. Ba za ka samu babban rabo ba, ba za ka dace da aljanna ba sai ka ba da abin da kake so. Haka Allah ya ce ta tunfiqu mimma tuhibbun, anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Sannan sai Allah ya ce wala tayammamu khabith, kada ku nufi abin da yake mara kyau mummuna min mutum da ku ce shi za ku ɗauka ku bayar. In ana neman fi sabilillah shi za ku ɗauka ku miƙa. Kada ku haka. Wa lastum bi akhidhi, alhalin ku kanku in aka ba ku ba za ku karɓe shi ba illa an tubu bi sai kun rasa ne. Ba kyauta muku ba, ba a daraja ku ba, ba a mutunta ku ba, to ku dan me za ku ba ma wani? Za ka ga da yawa daga cikin arna suna da ƙoƙarin sadaka fiye ma da musulmi. Me yasa mabaratan mu suke tashi daga yankunan mu na arewa da kudu, tare da cewa yankin ne galibi waɗanda ba musulmi ba? Saboda a can sun fi samun sadakar da kauri. To an ne a sanadin wasu halayensa da wasu ɗabi'unsa ana iya mai fatali a rayuwarsa ta duniya, amma mutum da bai da imani bai da wani rabo a lahira. Saboda haka duk wani kirki da mutum zai samu yana biyo bayan imani, kuma duk kirkin mutum ya rasa imani to bai zama mai kirki, kirkin sa ba zai amfani da shi komai ba. Kirki yana amfani ne amma abokinsa idan ya garwaye da imani. Shi yasa aka fara da maganar imani. Amanna bihi innahu lakum min rabbina inna kunna min qabli muslimin ulaika yuzawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga da aka yabe su da imani, sannan sai aka rinka ɗauko kyawawan halayensu. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna tunkuɗa mummuna da kyakkyawa, in an musu sharri ne su saka da alkhairi. To ko mutum baya zama wani abu sai ya zama, in ka zama mai zuciya ta huta shi da ramukan gayya, ba za ka zama komai ba. Cewa an cakale ka kai ma ya ka takala, an takale ka kai ma sai ka takala, ba wanda ya sai ce kula ya ka ce mai cat, ƙarya kake, ba za ka zama komai ba. Dole sai ka kau da kai. Shi yasa ɗan uwa Annabi Yusuf suka ce masa innaka la anta Yusuf, qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna la yudhi'u ajra al-muhsinin. Suka ce tallahi laqad atharaka Allahu alaina, ka ji da bakin su, tallah laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Shi wanda yake ganin ya isa kuke ta rigimar da shi, a ƙarshe saboda wannan afuwa da ya biyar sai ya zo a ƙarshe yana mai kaskantar da kai wajen ka. Kamar da yawa Annabi Yusuf suka yi, kaga yadda kissa ta fara, kaga yadda ta ƙare. Ka duba yadda kissa ta fara cike da izza da jiji da kai, ka duba kuma yadda a ƙarshe suka zo suna laqad asaraka Allahu alaina, ka mana fintin kau, Allah ya fifita ka kan, Allah ya ɗaukaka ka kan, ana so sai ya wuce sanin. To me yasa? Bima sabaru, haƙuri. Yasa aka ce mai haƙuri yakan dafa dutse. Kaga Annabi Yusuf ya dafa dutsen ya sha ruwan masa. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. To wannan duka sifofin sai aka ambace su bayan sifa ta ƙoli. Shi yasa abin nan al-Imam Razi ya ce an fara da al-kaslatu ruhiyya ko afdalul kisal ruhiyya, mafi tsada cikin ɗabi'u na rai shine imani, sai aka fara da shi. Sannan sai kuma aka kawo wato alkaslatul badaniya, ɗabi'a ta gangan jiki, shine wani rauna bil hasanati sayya. Sannan kuma sai aka ambaci alkaslatul maliya, ɗabi'a ta dukiya.
Halayya da ake so ka mu'amalanci dukiya da ita shine infaq, ciyarwa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga duka waɗannan sifofi ne, wata na bin wata, kowace kuma sifa ce da ake samun aljanna da ita. Allah ya azurta mu da aljanna, kuma Allah ya azurta mu da waɗannan sifofin baki ɗayan su. Rifa'atul Qurazi, Rifa'a ibn Qaraza al-Qurazi, ɗaya daga cikin mu'minan ahlul kitab, yana cikin yan Banu Quraiza wanda suka musulunta. Yace wannan ayoyin da shi suke magana, da kuma wasu mutum 40 daga cikin wato Banu Quraiza. Yace wannan aya kamar da Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito da kuma Imam Nasa'i daga shi Rifa'a ibn Qaraza, ya ce waɗannan ayoyin allazina atainahum alkitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi innahu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru. Yace waɗannan ayoyin da su suke magana, da shi suke magana, da wasu mutane 40 a tare da shi, a kansu suke magana. Ma'ana su ne suka cika waɗannan sifofin da aka ambata. To malamai suka ce wannan ayar kamar yadda Rifa'a ya ce ya shiga ciki da shi da waɗanda yake faɗa, haka kuma dukkan sauran ahlul kitab su ma sun shiga cikin wannan aya, waɗanda suka ba da gaskiya daga cikin su, su ma dai waɗannan ayoyin sun shafe su. Duk da cewa asalin sababin saukar ayoyin sun sauka ne game da shi Rifa'a da waɗanda ya ambata, lakin al'ibrata bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Sai dai abun lura a wajen malaman tafsiri shine gamewar lafazi, ba wai dalilin da yasa aka saukar da shi ba. Ko da dalili kaza ne yasa aka saukar da aya, to ba za a takaita aya akan wannan sababin shi shi kadai ba. A'a, duk wanda yake da wannan sifa da shi ma zai shiga ciki. Saboda haka duk da cewa shi Rifa'a yana cikin sababin saukar ayar, to amma wato ba tana magana ne akan sa shi su kadai ba, shi da waɗannan mutane 40 ɗin da yake faɗi. A aya ta shafi dukkan wani mumini cikin ahlul kitab da ya ba da gaskiya har zuwa yau, aya ta shafe shi. Yutawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun wa idza sami'u lagwa a'radu an. Wa idza sami'u lagwa, idan suka ji allahu, a'radu an, sai su kawo kai. Wa qalu lana a'maluna, su riƙa cewa lana a'maluna, aikin mu, ladan ko sakamakon ayyukan mu na gare mu. Wala kum a'malukum, kuma sakamakon ayyukan ku na gare ku. Salamun alaikum, mu dai mun fita daga hanyar ku, aniyar ku ta biyu, shine ma'ana salamu alaikum. La nabtagil jahilin, kuma za mu biye wa jahilai ba. Wa idza sami'u lagwa, yayin da suka ji Allahu Allahu, asalin ma'anarsa shine shiriri ta zance, yasasshen zance, zance mara fa'ida, zance mara kyau, zance mara ma'ana, shi ake cewa Allahu a larabci. Sai da Qur'ani da ya zo ya bashi ma'anoni guda uku. Ma'ana ta farko shine a al-yaminu allati lam yu'akkad alaiha al-qalb, rantsuwar da mutum bai kudure ta a zuciyarsa, ana kiranta Allahu. La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman ko walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. To wannan Allahu kenan, wato rantsuwar da aka yi wanda ba a kudure ta a zuci ba. Rantsuwar mutum ya ce wallahi kaza kaza ne, wanda ana yawan kuskure cikin wannan rantsuwa. Da ba rantsuwa ce da mutum ya kudure ta, irin rantsuwar da maharba suke, ya harba sai ya ga kamar ya san wallahi na same shi, sai an je kuma ya ga bai same shi ba. To wannan rantsuwa ba a kama mutum da ita. Ko kuma irin rantsuwa ta hira, a wallahi wallahi a abun ya yi kyau wallahi ba laifi wallahi. To irin wannan a iya yin ta kan kuskure, wannan ma ba a kama mutum da laifi. La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi, wannan ana kira ta yasasshiyar rantsuwa. To wannan ma'ana ta farko kenan ta Allahu. Sai ma'ana ta biyu ta Allahu shine bakar magana ko zagi, shine ma'anar da ake nufi a nan. Da Allah ta ce wa idza sami'u lagwa a'radu an, idan sun ji allahu, bakar magana, zagi, kushe, a'radu anhu, sai su kauda kai, ba za su biye ma wato waɗanda suka gaya musu bakar magana nan su mai musu da bakar magana. Wa ibadu Rahman allazina yamshuna ala al-ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salam. Idan jahilai suka gaya musu bakar magana ba sa biye musu, shine wa idza sami'u lagwa a'radu an. To ma'ana ta biyu kenan ta Allah shine zagi da bakar magana. Ma'ana ta uku da Qur'ani ya bata shine wato Zance na tambele irin wadda da kuma zance na batsa irin wadda ma'abauta maye suke yi. Allah ce la yasma'una biha lagwan wala ta'sima. La yasma'una fiha lagwan wala ta'sima illa qila salama salama. Ana magana akan yan aljanna, ba sa jin lagu, ma'ana ba za ka ji maganganu irin na mashaya ba a gidan aljanna. Yatanaza'una fiha ka'san la lagwa fiha wala ta'sim. Ma'ana giya da ake sha a gidan aljanna ba ka jin lagu a cikin ta. Irin zantukan da aka saba cikin giya suna yi na batsa da maganganu da suke na tambele, babu wannan a gidan aljanna. Wannan ita ce ma'ana ta uku da Qur'ani ba wa kalmar allahu. Amma a nan muna ma'ana ce ta biyu, shine zagi da bakar magana. Wa idza sami'u lagwa, su waɗannan da ake ba mu labarin su, ake ba mu sifofin su, idan sun ji allahu, bakar magana ko zagi ko kushe, a arabu sai su kauda kai, sai su kamar ba su ji ba. Shine ka ji kai kamar baka ji ba, ka gani kai kamar baka gani ba. Ba sa in aka gaya musu bakar magana su ma su ce za su mayar da baka, kawar da kai suke. Shine a arabu an, sai su kawar da kai. Wato kamar da Imamu Shafi yake cewa idza nataqa as-safihu fala tujibu fa khairun min ijabatihi sukutu fa in kallamtahu farajta anhu wa in kallaitahu kama dan yamutu. Idan wawa ko ba gidaje ya faɗi bakar magana, kar ka mayar masa, fala tujibu, kar ka amsa masa, khairun min ijabati sukut. Abin da yafi alheri sama da ba da amsar shine kai shiru ka rabu da shi. Qalu sakatta wa qad kusimta, qultu lahum innal jawaba li babi sharri miftahu. Aka ce an zage ka amma ka yi mutu a ƙi kamar shi ne. Qalu sakatta wa qad kusimta, qultu lahum innal jawaba li babi sharri miftahu. والصمت عن جاهل أو أحمق شرف، وفيه أيضا لصون الإرض إسلام. أما ترى الكلب، أما ترى الكلب يقصى، أما ترى الأسد تخشى وهي صامتة، والكلب يقصى لعمري وهو نباه. Yace yin shiru a ƙi magana wato ga jahili ko wawa shi ya fi daraja, kuma akwai tsara mutunci cikin haka. Ba ka ganin zaki shiru yake baya magana, amma kuma an fi kowa jin tsoronsa a namun dawa, kan cewa shi ba mai hauragiya ba ne. Kare kuma ya fi kowa hauragiya, amma kuma babu wanda aka rena kamar sa. Yana hauragiya ya daga hannu ya kaga ya runtuma ya gudu. To shi ne Imamu Shafi'i yake ba da amsa, ma'ana an zage ka, an gaya ma bakar magana, kuma matsoraci da kai kayan shiru ba kamar ba. Shi ne ya ce a ai yin shiru da jahili ko wawa ai cikinsa akwai mutunci, kuma akwai daraja, kuma akwai tsara mutunci. Ya ce ba ka ganin zaki, shirin zaki ai ba na tsoro ba ne, kamar yadda hayaniyar kare kuma ba ta jarumta ba ce, tunda in an ce a zo ai hayaniyar kuma guduwa yake. Ina jin an fahimta. Shi kuma zaki baya hayaniyar, amma aka zo da hayaniyar kuma ya fi kowa surutu, ma'ana ya fi kowa jarumta. Saboda haka ya ce ba ka ganin zaki baya cewa komai, amma shakkarsa ake, ana baya baya da shi, ana tsoronsa. Kare kuma sai hargagi da hayaniya, amma kuma da an daga hannu zai runtuma ya gudu. Wannan dai duka baitutuka ne na hikima game da wato kau da kai daga hayaniyar jahilai, wanda wannan sifa ce ta bayan Allah da Allah ta'ala yake labarta mana: wa idza sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum. Ma'ana salamun alaikum shine fasarar da muka yi, aniyar ku ta biyu, la nabtaghi jahili, mu ba za mu biye ma jahilai ba. To na so ma ni wannan aya ta fuskar tafsiri, gobe mun zo mu tashi aya da take gaba da ita, amma kuma za mu ci lokaci da yawa, saboda haka za mu tsaya a nan. Gobe mun zo za mu sake maimaita wannan aya. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Kuma muna ƙara jaddada ba da haƙuri ga 'yan uwa a ci gaba da ba da haɗin kai dangane da tsara wajen karatu, domin ana yi ne don maslahar mu baki ɗaya. Don haka kan wani a ce mara gyara nan ko gyara can ya ɗauka a masa karan tsaye ne ko kuma a masa shishigi. Ana yi ne domin maslahar mu da kuma maslahar karatun baki ɗaya. Muna fatan yan uwa za su ci gaba da yin haƙuri da kuma ba wa official ɗinmu, 'yan agajinmu haɗin kai game da wato aikace-aikace da suke na hidima Ta wannan majalisi, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu duniya da lahira, ya rufa mana asirin duniya da lahira. Muna roƙon Allah ta'ala ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu daga dukkan sharri. Halin da duniya take ciki da wannan ƙasa na rudani da tashin tashina, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ɗauki ba don halin mu ba. Wannan annoba da ta addabi duniya a yau da ƙasar mu, ta jefa mutane cikin rayuwa ta kaka yi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dube mu da rahamarsa, ya kawo mana ɗauki daga gare shi, ya yaye mana wannan kunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya yassare mana dukkan waɗanda suke cikin kunci, Allah Maɗaukakin sarki ya yaye musu. A marasa lafiya, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah ya rufa mana asirin duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Akwai waɗanda suka fara tura mun tambayoyi ta hanyar a messenger na Facebook, wasu ta hanyar WhatsApp, wasu kuma ta hanyar inbox ɗina. Na ga tambayoyin wasu daga cikinsu, duk da cewa wasu ban tsaya na duba ba. Insha Allah ta'ala zan fara tantancewa daga cikin waɗannan tambayoyi da ake turawa da ma waɗanda ƙila nan gaba za a fara turo su a rubuce a takarda. Insha Allah ta'ala za mu riƙa samun minti 5 ko 6 ko wani abu makamancin haka mu fara amsa sashin waɗannan tambayoyin waɗanda suka kamata a ba da amsa a kansu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم لك الحمد كله، ولك الملك كله، وبيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. فأهلا أنت أن تحمد، وأهلا أنت أن تعبد، وأهلا أنت أن تطاع. اللهم لك الحمد كما خلقتنا ورزقتنا وعلمتنا وهديتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وأظهرت أمننا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. لك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو حي أو ميت أو شاهد أو غائب. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت. لك الحمد في الأولى والآخرة. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. سبحان من تعطف بالعز وقال به، سبحان من لبس المجد وتكرم به، سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والجود، سبحان ذي الكرم والجود، سبحان الذي أحصى كل شيء علما. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت.
فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم أغننا بالحلم وزينا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها عليك قائلين لها وأتممها علينا إنك أنت الجواد الكريم. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق الأرضين ودرج، والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب وانقطعت الأسباب وحيل بيننا وبين الأهل والأصحاب. يا من ليس معه رب يدعى ولا ملك على السؤال يرجى ولا شافع يرشى. يا من لا يزداد على السؤال إلا كرما وجودا وعلى كثرة الحوائج إلا تفضلا وإحسانا. أذقنا برد عفوك ولذة مناجاتك. اللهم إنا قد تولينا صوم شهرنا وقيامه على تقصير منا، وقد أدينا فيه حقك قليلا من كثير. فاللهم ارحمنا أجمعين، وهب المسيئين منا للمحسنين، فإن لم يكن بيننا محسن فهبنا لسعتك. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وفي يوم القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين، ولك به من العاملين. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. يا عظيم المن، يا واسع المغفرة، يا سامع الصوت، ويا سابق الفوت، ويا كاسي العظام لحما بعد الموت. إلهنا ما أحلمك على من عصاك، وما أقربك ممن دعاك، وما أعطفك على من سألك، وما أرأفك على من أملك. من الذي سألك فحرمته، أو لجأ إليك فأسلمته، أو هرب إليك فطردته؟ لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم يا من فتح بابه للطالبين، وأظهر غناه للراغبين، وأطلق للسؤال ألسنة السائلين، لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا سوءا إلا صرفته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حيران إلا ضللته إلى طريق الخير والرشاد، ولا مستقيما إلا ثبته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا داعية إلى الخير إلا وفقته، ولا آمرا بالمعروف إلا سددته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وأطلق سراح المسجونين، وانصر عبادك المضطهدين في كل مكان من إخواننا المسلمين. اللهم فرج همهم ونفس كربهم ويسر أمورهم وانصرهم على من بغى عليهم. اللهم اجعل لهم من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا. اللهم ثبت أقدامهم واربط على قلوبهم وأنزل عليهم نصرك المبين.
اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي الشيشان وفي البوسنة وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم وفرج عن المسجد الأقصى. اللهم وفرج عن المسجد الأقصى. اللهم وفرج عن المسجد الأقصى. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك. لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وكتبت الآثار وأخذت بالنواصي ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والدين ما شرعت والحرام ما حرمت. والخلق خلقك والعبد عبدك والأمر أمرك. نسألك اللهم بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك أن تدخلنا الجنة أجمعين وأن تعتق رقابنا من النيران. اللهم حرم جلودنا على النار فإنها لا تقوى يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. يا واسع المغفرة إلهنا، هل في الوجود رب سواك فيدعى؟ أم هل في الملأ إله غيرك فيرجى؟ أم هل من حاكم فترفع إليه الشكوى؟ إلى من نشتكي وأنت العليم القادر؟ وإلى من نلتجي وأنت الكريم الساتر؟ أم بمن نستنصر وأنت المولى الناصر؟ أم بمن نستغيث وأنت المولى القاهر؟ من الذي يجبر كسرنا وأنت للقلوب جابر؟ من الذي يغفر ذنبنا وأنت الرحيم الغافر؟ يا من هو عالم بالسرائر والضمائر، يا من هو الأول والآخر والظاهر والباطن، يا ملجأ القاصدين، يا حبيب المحبين، يا أنيس المنقطعين، يا جليس الذاكرين، يا من هو عند قلوب عباده المنكسرين، يا قاضي حوائج السائلين، يا قابل توبة التائبين، يا مفرج كرب المكروبين. نسألك اللهم أن تقبل دعاءنا وترفع درجاتنا وتقيل عثراتنا وتغيث لهفاتنا وتستر عيوبنا وتتجاوز عن سيئاتنا. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، يا واحد يا أحد، يا فرد يا صمد، يا قهار، يا تواب، نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده، ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم إن رمضان قد آذن بالرحيل، فاجعله يا ربنا راحلا بذنوبنا وعيوبنا وتقصيرنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم واجبر كسر قلوبنا على فراق شهرنا. اللهم وأعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية وسعة رزق يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وآنس وحشتهم وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم وأنزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين وعند قيام الأشهاد من الآمنين. اللهم وانقلهم من ضيق اللحود ومراتع الدود إلى جنات الخلود في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود. وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب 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 إليه.
تحت الجنادل والتراب إليه، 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 تحت الجنادل.